والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasinmu da ya gabata na baya, mun tsaya kan falala ta 23 daga cikin falalan kalifan annabi na biyu Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, wanda mun bayyana a darasin da ya gabata. Insha Allahu in muka zo za mu cikata da falala ta 24, sai mu takaita, saboda falalan Umar suna da yawa, ba za mu iya cin musu ba mu kai ƙarshen su mu ƙididdige su, suna da yawa sosai matuƙa. Lokaci ba zai ba mu dama mu ambace su gaba ɗaya ba, kawai za mu kawo waɗannan a matsayin misalai ne. To wannan falala ta 24 da ita za mu cikata. Malamai na tarihi suna irga wannan falala ta 24 daga cikin falalan Umar. Wace falala ce wannan? Shine awwaliyatuhu, wato abubuwan da shi ya riga kowa fara yi, wanda babu wanda ya fara yi a tarihi na musulunci sai shi, wato shi ne ya fara, sai aka biyo bayansa jama'a da yawa suka yi ta yi kuma daga bayansa, kamar shi ya buɗe, shi ne wanda ya fara yin wannan abin, daga baya kuma aka bi bayansa aka ci gaba da yin wannan abun. Al'askari yake cewa huwa awwalu man summiya amirul mu'minin. Daga cikin abubuwan da Umar a kansa aka fara yi, ko kuma shi ya fara daga baya ya watsu ake ta yi, shine farkon wanda aka fara kira da amirul mu'minin a tarihi na musulunci, tunda Abubakar Allah yarda da shi khalifatu rasulillahi ake ce masa. To nan gaba insha Allahu za mu zo mu gani yaya aka yi aka fara yin laƙabi wa Umar ɗan Khattab da amirul mu'minin, wane dalili yasa ake masa laƙabi da wannan laƙabi na amirul mu'minin. Insha Allahu za mu zo mu gani nan gaba bayan mun yi bayani kan yadda aka yi aka ɗora shi a matsayin khalifa jagora na musulmai. Abu na biyu shine farkon wanda ya fara rubuta tarihi na hijira a shekara ta 16. Wannan shi ma darasi ne mai cin gashin kansa, wanda insha Allahu a nan gaba za mu zo mu gani menene dalilin da ya sa Umar ya sanya tarihi na musulunci ya zama daga hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu gani nan gaba insha Allahu. Sannan yaushe ne aka fara tarihi na hijira, ta yaya aka yi aka fara? Insha Allahu darasinmu mai zuwa nan gaba za mu zo mu ga dalilin da ya sa Umar ya sanya tarihin hijiran annabi daga Makka zuwa Madina ya zama tarihi na musulunci. Abu na uku shine farkon wanda ya sunnanta tsayuwan dare a watan Ramadana. Shine farkon wanda ya sunnanta tsayuwan dare a watan Ramadana, wato tarawihi, sallan tarawi. Shine wanda ya sunnanta sallan tarawi, daga nan kuma aka yi ta yi har zuwa yau ana yin sallan tarawi a lokacin da watan azumi ya kama. Shi ma wannan darasi ne mai cin gashin kansa, wanda insha Allahu nan gaba za mu zo mu ga menene dalilin da ya sa Umar ya sanya wannan sallah ta tarawi ta zama sunna, wacce har zuwa yau ɗinnan da nake magana muna yin ta in Ramadan ya kama. Abu na huɗu shine farkon wanda ya fara yin rangadi da daddare, ya fita yana zagawa, yana patrol Al'ummansa suna bacci. Baya bacci da daddare lokacin da ya zama jagoran musulmai, baya bacci, yana fita ne yana zazzagawa, yana duba yanayin mutane da kuma duba yanayi na me, na aminci. To shine farkon wanda ya fara patrol, rangadi. Daga nan kuma mutane suka ɗauka ake yi har zuwa yau, wanda jami'an tsaro suke yi. To Umar ɗan Khattab shi ya sunnanta wannan sunna ɗin. Abu na biyar shine farkon wanda ya fara hanawa a sayar da ummahatul aulad. In an ce ummahatul aulad, su ne baiwa ta mutum wacce ta haihu da wannan mutumi ɗin. Kana da baiwarka, shari'a ta yarda ka zo ma wannan baiwa ɗin. To a lokacin da ta samu juna ta haihu tare da kai, to ta zama uwar ɗa, yanzu ba hali ka sayar da ita. To Umar shi ya fara hana sayar da ummahatul aulad. Abu na shida wanda kusan za mu takaita a kansa, abubuwan da Umar shi ya fara yi suna da yawa, wannan shi ma za mu kawo ne a matsayin misali. Shi ne farkon wanda ya fara ɗauko abinci daga Misra a cikin jirage na ruwa zuwa garin Madina. Daga nan kuma sauran kalifofi suka ci gaba da yi. Abubuwan da malamai suka irgo sun doshi 20 ko sama da 20 wanda Umar shi ya rigayi kowa fara yi, amma saboda yanayi na lokaci ba zai ba mu dama a ce duk mun jero su ba, wannan mun kawo su ne a matsayin misali. To idan mun dubi rayuwar Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, lallai akwai abubuwan da za mu iya fitarwa ƙarƙashinsu. Abu na farko, za mu fahimci cewa Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, Umar ibn al-Khattab, Allah yarda da shi, Allah ya ba shi basira, Allah ya ba shi tunani, Allah ya ba shi hangen nesa, wanda hakan ya ba shi dama ya taka rawar gani wajen ba da shawarwari a lokacin, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin Abubakar, Allah yarda da shi. A darussan da muka karanta a baya, falala da muka yi ta ambato na Umar, mun ambaci abubuwa da dama wanda suke da alaka da haka, irin shawarwari da Umar ya yi ta bayarwa Annabi a lokacin yaƙuƙuwan Annabi, irin su yaƙin Badar, su yaƙin Uhud da sauransu. Umar du yana da rawar da ya taka wajen ba da shawari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana da rawar da ya taka wajen ba da shawarwari wa Abubakar, Allah yarda da shi. Duk mun ambaci mafi yawa a baya. Abu na biyu da za a iya ɗauka ƙarƙashin rayuwar Umar, Allah yarda da shi, shine yanda yake ciyar da dukiyansa saboda neman yardan Allah. In mun koma baya, za mu ga yanda ya yi ta ciyar da dukiyansa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shirya mayaka na musulunci, da kuma yanda ya yi ta gasa tsakaninsa da Abubakar, Allah yarda da shi, wajen ciyar da dukiyansa. Sannan abin da abu na gaba da za mu ɗauka, abu na uku da za mu ɗauka ƙarƙashin rayuwar Umar, Allah yarda da shi, tsananin soyayyarsa da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ambaci wannan a baya, mun kawo misalai da yawa da suke fito mana da tsantsa tsanani na soyayya da Umar yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe da za mu ɗauka, abubuwan suna da yawa, wannan su ma mun kawo su ne a matsayin misalai, shine abu na ƙarshe da za mu ɗauka shine Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, in dai akan gaskiya ne baya tsoron zargin mai zargi. In dai akan gaskiya ne to baya tsoron zargin mai zargi. Hudhaifa ɗan Yaman, Allah yarda da shi, ya ce wallahi ma a'rifu rajulan la ta'khudhuhu fillahi lawmata la'im illa Umar. Hudhaifa ya ce wallahi, yana rantsuwa da Allah, ya ce babu wani mutum da ya sani wanda zargin mai zargi baya ɗaukan shi in dai akan al'amarin Allah ne sai Umar. Wato Umar in dai akan al'amarin da ya shafi Allah subhanahu wata'ala ne, akan al'amarin addini, to baya tsoron zargin mai zargi.
Allah yarda da Umar ɗan Khattab, ya saka masa da alkhairi irin hidindimu da ɗawainiya da yi wa musulmai da kuma rawa da ya taka wajen kare wannan addini na musulunci da watsa shi. Allah ya saka masa da alkhairi. To a nan muka kawo ƙarshen magana akan abin da ya shafi falalan wannan sahabi, amma falalansa fa suna nan masu tarin yawa. Wannan kawai mun kawo su ne a matsayin misalai. Gaba na gaba da za mu je shine kalifancin Umar. Yaya aka yi aka ɗora Umar ya zama khalifa na musulmai? Ta yaya aka yi Umar ya zama jagora na musulmai? Ɗaya daga cikin marubuta tarihi na wannan zamani, Akram Diya Al'umari, ya kawo cikin littafinsa Asrul Khilafatin Rashida yanda aka yi Umar ya zama khalifa. Kamar yadda muka sani kuma bayani ya gabata a baya, kafin Umar ya zama khalifa, Abubakar shi ya yi khalifanci na musulmai. To Abubakar lokacin da ya yi rashin lafiyansa, wanda a wannan rashin lafiyan Allah ya ɗauki rayuwansa, bai tashi daga wannan rashin lafiyan ba, wanda ya rasu a wannan rashin lafiyan, da ya fahimci cewa wannan rashin lafiya nasa ba na tashi ba ne, zai koma ga Allah ne, wato alamomi suka nuna masa cewa zai koma ga Allah ne, sai ya kira manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce musu, ku je ku yi tunani waye kuke ga ya cancanta ya zama jagora a cikin musulmai, a natsa shi ya zama jagora a cikin musulmai. In ji Abubakar yake gaya musu, ya ce ina ga hakan ya fi kafin Allah ya ɗauki rayuwata ku yi tunani ku gaya mun na ayyana ko wane ne. Hakan ya fi zama daidai da ya fi, hakan shi zai sa ba za ku yi saɓani ba. Hakan shi zai sa ba za ku yi saɓani ba. Abin nufi, kafin Abubakar ya rasu, in har suka gaya masa wane ne suke gaifi cancanta zama jagora cikinsu, Abubakar ya ayyana shi ya ce to ga jagoran musulmai, shikenan ko da bayan Allah ya ɗauki ran Abubakar ba za a samu rashin fahimta ba. In ji Abubakar ya ce yana ga a yanzu ya kamata a faɗi ko a bijiro da wanda ake ga ya fi cancanta ya zama jagora na musulmai a bayana, wanda ko bayan bana nan ba za a samu saɓani tsakaninku ba. Duk da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samun saɓani tsakaninsu wanda ya taka kara ya karya. Shikenan da Abubakar ya nemi wannan gare su, sai suka je suka zauna suna shawarwari a tsakaninsu, sashe na shawartan sashe. To da suka gama shawarwari sai suka dawo gurin Abubakar, Allah yarda da shi. Suka ce mun je mun yi tunani, muna ga ya kalifata Rasulillah, abin da muke gani kawai ka ɗora mana wanda kake ga ya fi cancanta. Suka gaya wa Abubakar, suka ce tunanin da muka yi shine mun baka wuƙa da nama ya khalifan manzon Allah, ka ɗora mana wanda kake ga ya fi cancanta ya zama jagora. To da suka gaya wa Abubakar haka, Allah yarda da shi, sai ce to yanzu ina son abu guda a gare ku. Shin kun ɗau alkawari in na zaɓa muku wanda nake ga shi ya fi cancanta, kun ɗau alkawari za ku zaɓe shi, za ku yarda da shi a matsayin shi ne jagoranku? Sai suka ce sun ɗau alkawari. Sai ce to ku bani ɗan lokaci, ku bani ‘yan kwanaki zan yi nazari, in ji Abubakar, Allah yarda da shi. To bayan haka sai Abubakar ya kirawo almuhajirun, mutanen Makka da suka yi hijira suka dawo Madina. Bayani ya gabata akan su waye almuhajirun a darussanmu da suka gabata a baya. Sai kira almuhajirun ya shawarce su cewa me suke gani idan an ya ɗora Umar ya zama shine jagoran musulmai. Sai muhajirun suka ba da amsa da cewa lallai haka yayi. Daga cikin muhajirun akwai wanda za mu iya kawo lafazin da ya yi amfani da shi wajen gwada yardansa 100%.
Cewar Umar shine lallai Umar zaɓin da kai lallai zaɓin ka zaɓi ne, yayi Umar yayi. Uthman ɗan Affan yana cikin almuhajirun. Lokacin da Abubakar Allah yarda da shi ya shawarce su, shi amsan da ya bayar shine Allahumma ilmi bihi anna sariratahu khairun min alaniyati wa annahu laysa fina mithlu. Wannan shine amsan da Uthman ya bayar. Yace ni dai a iya ilimina dangane da Umar Allah yarda da shi, abun da yake ɓoyewa na alkhairi ya fi akan abun da yake bayyanawa. Wato abun da ke kunshe cikin zuciyan Umar na alkhairi ya fi abun da ya bayyana aka gani ƙarara na alkhairi. Wato shi yanda yake fahimtar Umar cikin zuciyansa cike yake da alkhairi da falala. Shi ne ya ce abin da yake ɓoyewa cikin zuciyarsa ya fi abin da yake bayyanawa. Sannan ya ce har ila yau a cikinmu babu irin Umar. Abin nufi babu wanda ya kai Umar falala, babu wanda ya kai Umar addini. Ya samu shaida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine amsan da Uthman ya bayar. Akwai amsoshi da dama ire-iren wannan amsa da Usman ya bayar suna da yawa, mun kawo na Uthman ne a matsayin misali. Bayan nan Abubakar Allah yarda da shi sai ya kira al'ansar, su ma sai ya shawarce su, ya ce me suke gani dangane da Umar idan an ɗora shi ya zama jagora na musulmai. Al'ansar suka ce lallai Umar ya cancanci ya zama jagora na musulmai. Sun ba da goyon baya 100% a ɗora shi a matsayin jagora na musulmai. To lokacin da Abubakar ya samu nutsuwa ƙarƙashin wannan shawarwari da ya yi, bayan shawari da ya yi da manyan sahabbai da kuma shawari da ya yi da almuhajirun da shawari da ya yi da al'ansar, ya samu nutsuwa cewa yanzu in ya ayyana musu Umar babu wani abu da zai faru, duk sun yadda sun yi muwafaka. Sai ya kira Uthman ɗan Affan Allah yarda da shi, sai ya masa umurni ya rubuta cewar yanzu wanda zai zama ba jagora bayansa shine Umar. Wato wanda zai zama jagora, khalifa, shugaba na musulmai bayan Abubakar ya rasu shine Umar. Ya masa shifta, ya masa imla'i, ya rubuta. A nan ya ƙulla wa Umar jagoranci a bayan rasuwansa, wato ya yi wasiti da Umar ya zama jagora a bayansa, kamar yadda Suyuti ya kawo a cikin Tarihul Khulafa. To shikenan bayan rasuwan Abubakar Allah yarda da shi, tun daga nan wasici da ya bari a bayansa cewa bayan ya rasu Umar ya zama jagora, yana rasuwa Umar ya zama jagora na musulmai. Ran da Abubakar ya rasu, a ranar aka yi mubaya'a wa Umar. Abubakar, kamar yadda ya gabata a baya mun bayyana, riwayoyi na tarihi sun bayyana cewa ya rasu yammacin ranar Talata 22 ko 21 ga watan Jimadal Akhira, wato kwana 8 ya rage Jimadal Akhira ya fita. Allah ya yi wa Abubakar rasuwa akan jinya da ya yi na 'yan satuttuka a shekara ta 13. Wannan mun bayyana a baya. To a wannan yammaci da Allah ya ɗauki rayuwan Abubakar ya rasu, a wannan yammaci na ranar Talata, a ita aka yi mubaya'a wa Umar ɗan Khattab, Umar ɗan Khattab Allah yarda da shi. Haka malaman tarihi suka bayyana. Umar ɗan Khattab Allah yarda da shi ya hau jagoranci. Sun an gwada cewar riwayoyi sun gwada cewar mudda da Umar ya ɗauka yana jagoranci ya yi shekara 10 da wata 6 da 'yan kwanaki. Wasu suka ce kwanaki 5, wasu suka ce sama da haka, wasu suka ce ƙasa da haka. Almuhim ya yi shekara 10 da wata 6 da 'yan kwanaki. In kwana 5 ne ko kwana sama da haka ko ƙasa da haka dai mun san cewa ya yi shekara 10 da wata 6 da 'yan kwanaki. To bayan Umar ya zama khalifa na musulmai, Menene abubuwan da Umar ya aikata, ayyuka da ya yi a lokacin jagorancinsa? Wannan su ne abubuwan da za mu duba a darussanmu waɗanda suke tafi a yanzu. Kafin nan, lokacin da Umar ya zama jagora na musulmai, mun san Abubakar laƙabin da ake masa khalifa ake ce masa, khalifatu Rasulillah. Shine laƙabin da ake yi wa Abubakar, Allah da shi, lokacin da yake jagorancin musulmai. To lokacin da Umar ya zama shine jagoran musulmai bayan rasuwan Abubakar, sai ake kiransa khalifatu khalifati Rasulillah. Shi khalifa ne na kalifan manzon Allah. Abubakar kalifan manzon Allah ne, shi kuma Umar kalifan Abubakar ne, Abubakar kuma kalifan manzon Allah. Shi ne lakabin da aka fara yi wa Umar lokacin da Abubakar ya rasu, Umar ya hau jagoranci, sai ake ce masa khalifatu khalifati Rasulillah. To amma wannan lakabi in ka ji shi ai yayi tsayi, khalifatu khalifati Rasulillah, khalifatu khalifati Rasulillah, yayi tsayi, yayi tsayi sosai. To daga nan bayan an fara masa wannan lakabi, kusan kaman dai lakabin ya yi tsayi, ya aka yi ya juya ya koma Amirul Mu'minin? An rawaito da sanadi mai inganci cewa farkon wanda ya fara yin lakabi wa Umar, Allah yarda da shi, da wannan lakabi na Amirul Mu'minin shine Lubaid ɗan Rabi'a da Adiyu bin Hatim Atta'i. Wannan sahabbai guda biyu sun taho daga Iraki. Mun sani bayan rasuwan Abubakar ya tura mayakansa zuwa ga ɓangare na Iraq da kuma ɓangare na Sham, suna can suna yaƙi, suna ƙoƙarin shigar da musulunci wa garuruka ɗin, wanda Farisawa da Rumawa su suke da iko a wannan garuruka. To wayannan mutane guda biyu, Lubaid bin Rabi'a da Adiyu bin Hatim Atta'i, sun taho daga Iraq. Wani dalili ya kawo su, suna so su ga shugaba jagora na musulmai. Bayan an ɗora Umar da kalifanci da 'yan kwanaki kaɗan, wayannan sahabbai guda biyu suka zo. Lokacin da suka iso suna son ganin Umar, sai suka tarar da Amru bin al-As, Allah yarda da shi, yana zaune a ƙofar gidan Umar, yana jiran fitowan Umar. Sai suka ce, ista'adhin lana ala amiril mu'minin. Abun kawai ya zo a bakinsu ne. Sai suka ce, ka je ka nema mana izini gurin shugaban muminai, saboda kalifatu kalifati Rasulullah ya yi tsayi a baki. Sai suka ce, je ka nema mana izini gurin shugaban muminai. A nan sai abun ya burge Amru ɗan As, sai ce, eh lallai ko wallahi yayi. Ya ce, antuma wallahi asabtu masmahu, innahu amirun wa nahnu almu'minun. Ya ce, kai wallahi kuko kun dace da sunan da ya dace da wannan shugaba namu. Lallai shi shugaba ne, mu kuma mu muminai ne. Saboda haka ya dace a muna kiransa kawai da Amirul Mu'minin. Amir shi shugaba, almu'minun mu kuma muminai, sai muna kiransa da Amirul Mu'minin. To daga nan aka fara yin laƙabi wa Umar da Amirul Mu'minin. Kuma tun daga nan sai ya watsu, kalifofi da suka zo bayan Umar su ma sai ake musu laƙabi da Amirul Mu'minin. Wannan shine dalili da yasa ake yin laƙabi wa Umar da Amirul Mu'minin. Dalili na farko, a wancan laƙabi da aka fara masa ya yi tsayi a baki. Sannan dalili na biyu, tunanin wayannan sahabbai guda biyu wanda da suka zo kawai suka nemi izini, amma sai suka yi amfani da shugaba, amir shugaba, su kuma muminai sai suka yi amfani da wannan lafazi Amirul Mu'mini. To daga nan sai ya watsu, sai ake kiran Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, da Amirul Mu'mini. To abubuwan da Umar ya yi a lokacin da yake jagoranci suna da yawa, suna da matuƙar yawa. Idan ba mu mance ba, a karatu da muka yi a baya ƙarƙashin kilafancin Abubakar, Akwai hadithi da muka karanta wanda annabi yake ishara akan kalifancin Umar da irin ayyukan da Umar zai yi da irin rawa da Umar zai taka, rawar gani a nan gaba da Umar zai taka. Wato annabi ya yi ishara a wannan hadithi ɗin irin ayyuka da Umar zai yi da bajinta da zai yi da rawa da zai taka da yanda zai yi hidima wa addinin musulunci. Annabi ya yi ishara cikin wannan hadithi ɗin. To farkon abin da ya kamata mu fara ambata a wannan babi ɗin shine garuruka da Umar ya buɗe ya shigar da addinin musulunci. Annabi ya yi ishara akan wannan. Za mu koma baya kaɗan mu karanta hadisin mu wuce a gurguje, tunda mun yi sharhinsa sosai a baya da darussan da suka gabata a baya ƙarƙashin khilafancin Abubakar. Bukhari da Muslim ne suka fidda hadisin kamar yadda a darussanmu na baya muka ambata. An samo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul baina ana na'imun ra'aytuni ala qalibin alaiha dalwun fanaza'tu minha ma sha Allah thumma akhadhaha ibn Abi Quhafa فنزع بها ذنوبا أو ذنوبين وفي نزعه ضعف والله يغفر له ثم استحالت غربا فأخذها ابن الخطاب فلم أرى أبقريا من الناس يفري فرية حتى ضرب الناس بعطن، حتى ضرب الناس بعطن. Wannan hadithi a baya mun yi sharhinsa dalla-dalla yadda ya kamata. Yanzu kawai abin da za mu ambata ƙarƙashin hadithin shine abin da ya shafi ishara da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dangane da jagoranci na wannan sahabi da ayyuka da ya yi da rawa da ya taka. To gashi kuma mun karanta hadithi ɗin amma ba mu fassara shi ba, lokaci ya ƙure. Za mu taƙaita a nan. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, in mun zo za mu tashi kan sharhi ko fassara na wannan hadithi a gurguje, saboda hadithin dama a baya mun riga mun yi sharhinsa, ba buƙata mu sake maimaita shi. In mutum yana bukatan sharhin hadithin zai iya komawa darussanmu da suka gabata na baya ƙarƙashin jagorancin Abubakar, akwai bayanai sosai da suka shafi hadithi ɗin. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke dadai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke bisa kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا.